Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan ɓangare namu na Bakandamiya ta cikin shirin na dimokuraɗiyya. A wannan ɓangaren shirin Bakandamiya na wannan mako zai duba, wato zai yi nazari dangane da zaɓe da ya kammala na shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki a Najeriya. Sunana Ashir na Goma Wani Ɓaure. Zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin tarayya da ya gudana a ranar Asabar 25 ga watan biyu shekara ta 2023 yana ɗaya daga cikin zaɓuka mafi tsafta da aka gudanar a ƙasar nan tun bayan komawar ƙasar a tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, kamar yadda masu fashin baki da kuma masu sa ido kan zaɓen na ƙasa da ƙasa suka bayyana. Da farko dai, kafin gudanar da wannan zaɓe, masu fashin baki da dama sun yi hasashen cewar zaɓen shine mafi zafi da ƙasar za ta fuskanta a wannan shekarar, wanda bisa wannan ne shugaba mai ci Muhammadu Buhari da kuma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa suka dage kai da fata wajen ganin cewar sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, ba kamar yadda masu hasashen suka yi hasashe ba. Tun da farko dai shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari ya lashe takobin cewar zai gudanar da sahihin zaɓe da duniya za ta yi na'am da shi, kuma bisa wannan ne shugaban ya soma toshe dukkanin waɗansu kafofi da ka iya haifar da tarnaƙi ko cikas ga gudanar da zaɓen. Shirin canja wasu daga cikin takardun kuɗi na 1,500 da kuma 200 da shugaban ya yi na ɗaya daga cikin manyan matakan da ya ɗauka na shirin gudanar da zaɓen cikin tsafta, domin hana 'yan siyasa yin amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'u, wanda shine babban abin da ke haifar da makuɗin zaɓe ga ƙasa. Duk da cewar ɗaukar wannan matakin da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun babban bankin ƙasa na CBN ya yi matuƙar tayar da kura a ƙasar nan, duba da irin yadda lamarin ya sa al'ummar duba da yadda yanayin, wato duba da yadda matakin ya sa al'amura suka kusan tsayawa cak. Kazalika lamarin ya haifar da wahalhalu ga 'yan ƙasa ta hanyar rasa kuɗaɗen gudanar da al'amuran yau da kullum na rayuwa a hannunsu. Har ila yau wannan lamari ya janyo tayar da jijiyar waya tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, domin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun yi zargin cewa gwamnatin tarayya ta bullo da wannan tsarin ne da ya haifar da wahalhalu ga 'yan ƙasa domin su tsani ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, zargin da gwamnatin ta musanta. Kazalika gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i shi ma ya yi zargin cewa akwai wasu jama'a a fadar gwamnati da ke yi wa Bola Tinubu zagon ƙasa a takararsa, shi yasa suka ba shi shawarar sauya wasu daga cikin takardun kuɗin ƙasar nan. Shi ma dai ɗan takarar na jam'iyyar ta APC kuma wanda ya yi nasarar lashe zaɓen, Bola Ahmed Tinubu, ya yi irin wannan zargin a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, amma kuma fadar shugaban ƙasar ta fito ta musanta dukkan waɗannan zarge-zargen, tare da cewar ta bullo da tsarin sauya kuɗin ne domin karya waɗanda suka saci dukiyar ƙasa da kuma hana amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'u a lokacin zaɓuka. A wannan zaɓe na shekarar 2023 da ya gudana a ranar Asabar ta gabata, 'yan takara daga jam'iyyu daban-daban sun fafata domin neman kujerar shugaban ƙasa, sai dai jam'iyyu guda huɗu ne suka fi ƙarfi a wannan zaɓen, wato jam'iyya mai mulki ta APC da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, sai jam'iyyar Labour Party da kuma ta NNPP. A ranar Laraba da ta gabata ne dai shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 8,794,726, sai Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da ya zo na biyu da ƙuri'u 6,984,520.
Shi kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya zo na uku da ƙuri'u 6,101,533, yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya zo na huɗu da ƙuri'u 1,496,687. Duk da cewar jam'iyyun adawa da suka hada da PDP da LP da kuma jam'iyyar ADC sun nuna rashin gamsuwarsu da yadda hukumar zaɓen ta yi aikin tattara sakamakon zaɓen, domin sun yi korafi kan cewar ya kamata hukumar ta wallafa sakamakon da ta karɓa a rumbunan adana bayananta na yanar gizo. To sai dai hukumar ba ta karɓi wannan korafin ba, wanda hakan ne ya sanya wakilan jam'iyyun ficewa daga ɗakin tattara sakamakon zaɓen tare da kira ga hukumar da ta dakatar da tattara sakamakon zaɓen. To sai dai hukumar ta ci gaba da aikin ta na tattara sakamakon zaɓen tare da cewa duk wanda sakamakon bai yi wa daɗi ba yana iya garzayawa kotu domin neman haƙƙinsa. To ƙarshen ɓangaren namu na bakan da kenan. Ni da na shirya na karanto, Ashin Lawal na goma mun ɓaure, da ke cewa ku ci gaba da kallon da kuma sauraron shirin na Dimokuraɗiyya. Bisala.